Rahotanni daga jihar Yobe na cewa jami'an tsaro sun rufe kasuwanni da dama a sassan jihar. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, shi ne ya tabbatar da haka ga manema labarai. Ya ce sun tashi da mummunan labari daga 'yan kasuwa da dama, domin jami'an tsaro sun mamaye kasuwanni tare da hana 'yan kasuwar yin harkokinsu. Sun garzaya wajen kwamishinan kasuwanci na jihar, wanda nan take ya tuntuɓi mai baiwa gwamna shawara kan al'amuran tsaro, inda ya tabbatar masa da lamarin, in ji shugaban 'yan kasuwar. Ya ci gaba da cewa mai baiwa gwamna shawara ya ce ba zai yi wa 'yan kasuwar wani bayani game da wannan lamari ba. Hakanan rahotanni sun ce manyan kasuwannin jihar irin su Kukareta da ke karamar hukumar Damaturu da kasuwar Nannawaji da ke karamar hukumar Gujiba da suka saba ci a duk ranar Talata ba su samu damar ci ba a wannan makon. Shugaban 'yan kasuwar Muhammad Kime ya roƙi 'yan kasuwa su yi haƙuri a yayin da su kuma suke ci gaba da bibiyar hukumomin da abin ya shafa domin samun cikakken bayani. Ya nemi jama'a da su baiwa hukumomin tsaro haɗin kai kafin a kammala warware wannan lamarin. Har izuwa lokacin haɗa wannan rahoton, babu sanarwa a hukumance daga hukumomin jihar Yobe ko jami'an tsaro game da lamarin. Ibrahim Bello Yobe, labaran DDL.